Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu yi dubiya zuwa ga wani babban haɗari wanda da yawanmu mun samu jarabawa mafi muni ko kwatankwacin abin da muka yi fata ga wasunmu ya dawo zuwa ga ainihin wanda ya wannan mummunan fata. Da yawanmu, domin innal mantiq, yanayin furucinmu da muke yi ɗin nan, ko innal bala'a, lalle su bala'o'i, musibobi da muke ganin su, muwakkalun bil mantiq, suna tare da abin da muke furtawa wasu lokuta. Da yau za ka ga furucin da za ka yi ga waninka wanda ba na alheri ba sai ya iya tabbata, kuma daga baya zama maka musiba kai kanka. Domin in ayyarahu wa in ayyarahu ibtuliya, duk lokacin da ka aibanta waninka da wani abu, to kai kuma sai a jarrabe ka da irin wannan abu ko da mafi muninsa. Akwai labarai guda biyu waɗanda suna da matuƙar muhimmanci da kuma izina ga duk wanda zai saurari wannan saƙo namu. Labari na farko shine, daga cikin magabata akwai lokacin da ya ga wani mara ƙarfi, mara shi, mara wadata, kamar ka ce haka talakan banza, ko kuma ka ce irin ka ga shi irin ka aibanta shi da ƙaramcin abin hannu. Ya ce to wannan aibantawa da ya yi ma wani shi ɗin nan, ya ce bai tashi ganin sakamako na ya tsinci kansa a cikin irin wannan mawuyacin hali ba sai bayan shekaru 40. Mana za ka iya kai izgilancin, za ka iya kai abin da ka ga dama ka faɗi mummunan abu ga waninka, amma abin ba zai tasiri akan ka ga tasirin abin da ka gaya waninka ya dawo maka ba har ko da tsawon wani lokaci. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqi da'watal mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab, ko la ansurannaka walau ba'da hinin, zan taimake ka ko da bayan lokaci. Akwai lokacin da kake gaya masa wannan magana shi bai ji daɗi ba, ya ce Allah ka ga wani ya danganta ni da wani abin da ba ni ya ɗora ma kaina ba, Allah kana gani. To Allah kana ganin nan sai tafi a banza. Da haka mai hattara. Akwai kuma wani lokaci da aka tara manyan ƙurra makaranta Alkur'ani ko gwanaye mahaddata Alkur'ani a wannan zamani, a wannan lokaci. Bayan an tara su, da yake malamai suna da tarbiyya irin tasu, idan akwai babba a shekaru, babba a malanta, babba a ilimi ko a hadda ɗin, akan shugabantar da shi. A wannan gaba sai aka zaɓi ɗaya daga cikin gwanaye na Alkur'ani ɗin nan, sai aka ce jagoranci sallah. To ita sallan ta magariba ce. Cikin iyawan Allah sai Allah ya nuna mu'ujiza da baiwa ta Alkur'ani. Da ya karanta Fatiha, suran da zai karanta bayan Fatiha Suratul Kafirun ce, ita ce ya karanta. Amma da ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, qul ya ayyuhal kafirun, sai ce qul ya ayyuhal kafirin. Kafirin ya yi mara'un kasra, ya yi mara'un kasra ya'un nun, a madadin ya yi mara'un ɗin donma da wawun nun. To bayan ya sallame daga sallan nan ta magariba, sai ɗaya daga cikin ainihin makaranta Alkur'ani ne yake mai gori, ya ce kana babban alarama, babban gwani na Ƙur'ani wanda yake a ƙasarku ko a garinku, kai ne ake alfahari da shi, an shugabantar da kai a cikin sallah, ka zo ka karanta Suratul Kafirun nan ƙasa ƙasa ma ka ce qul ya ayyuhal kafirina a madadin qul ya ayyuhal kafirun. To wannan abu da wannan bawan Allah, Allah rama nan bai ce komai ba, shi na yi mamakin yadda shi ma ya manta da mu'ujiza ta Alƙur'ani. To bayan da isha'i ta zo, sai wani al'umma sai ce to shi wannan da ya yi gutsuru tsoma ɗin da aka ce to shi yanzu sai ya jagoranci sallar isha. To wallahi cikin iyawar Allah, shi da ya zo tun a cikin Fatiha sai Allah ya ɗauki Fatiha, sai ya samu matsala tun daga Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin sai ta gagara, ya fara Allah ya ɗauki abu. Mu gano ilimin na Allah ne, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk abin da kuka an baku ɗan kaɗan ne, kuma taskar abin tana hannun Allah ne. Allah in ya so ya riƙe baka isa ba. Duk wani gwani na Alkur'ani ya san da wannan, ya san da haka.
Kana cikin yi, kana cikin yi, kawai sai Allah ya ɗauke wani abu, ka yi tunanin duniya ka kasa. So don haka ba a alfahari, ba a jiji da kai a cikin lamarin da ba naka ba, na Allah ne. Ilimin nan na Allah ne, ya zaɓe ka, ya fifita ka, ya baka. To na dalilin iskilanci. Da yawa daga cikinmu za ku ga akwai wasu lokuta da muka wata nasiha nake cewar, to menene abin gori ga mutumin da ya kuskure? Shi abin da yake illa shine ka yi kuskure a maka gyara ka ce a'a, ba za ka karɓi gyara ba, ko kuma kai ba ka yin kuskure. A'a, da ma dan ka yi kuskure aka gyara maka, wannan ba abin gori ba ne. Ba abin gori ba ne. Duk wanda ka je yana gori ga mutumin da ya kuskure da kuskure, to gaskiya karatunsa bai kai ba, ko ikhlasinsa bai kai ba gaskiya. Amma idan ikhlasinsa ya kai, ai zai ce a kuskure ne, bai lura ba ne, tunda ka san ya sani, ya iya, amma yi kuskure, ya manta, ko kuma haka Allah ya so. Wa ma an sani illa shan an askura. Kuma wani abu wanda ya kamata mu ƙara sani shine Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku kuka ba da gaskiya da Allah, ya ku masu imani, la yaskar qaumun min qaumin, kada waɗansu mutane su yi izgilanci ga waɗansu mutane, asa yakunu khairan minhum, akwai waɗannan da kuke masa izgilancin nan fa su kasance mafiya alkhairi a wurinku, kuna ganin su kaman ba komai ba, kuma su zama su ne komai ɗin. So nawa akai? So nawa akai? Wala nisa'un min nisa'in, kada waɗansu mata su ma su izgilanci ga waɗansu mata, ganin cewar Allah bai ba su dama ba, asa an yakunna khairan minhun, akwai yiwuwar nan gaba su kasance mafiya alheri akan kuɗi da kuke jin kuna ganin kuna kan lokacin ku a yanzu. Shi ma guda nawa aka wanda wasu sun zo suna jiji, wallahi da yawa, maza da yawa Allah ya jarabe su, gidaje da yawa Allah ya karɓi arzikinsu saboda izgilancin da ke tattare da matan gida. Wannan kuji kujiya iyayenmu mata da yawa, gidaje da yawa sun samu karayar arziki ta dalilin mene? Ta dalilin izgilancin ku ko mata da kuke yi ga wasunku, ko a gidan biki, ko a waje, ko a kaza, kin je kin izgilanci, Allah ya fushi da kalamanki. Allah bai ji daɗin izgilancin da kika yi ɗin nan ba, wanda kika yi ma biki san mi ta furta ba. Domin innal bala'a muwakkalun bil mantiq, akwai yiwuwar wannan da kika mai izgilanci ta faɗi wani kalma wanda ba na alkhairi ba akan bata ji daɗin abin da ya kai mata ba. To okay, dan Allah ya ba ku dama ne zaki mana kaza kaza, to Allah kana gani. Gidan Allah zai iya fushi da wannan kalaman naki, da ƙarshe sai Allah ya jarrabe ku ta dalilin mai, ta dalilin izgilancin ki. Wala talmizu anfusakum, Allah ce kada ku riƙa aibanta kawunanku. Wala tanabazu bil alqab, kada ku riƙa jefa ma junan ku laqabba, kalmomi irin laqabba, sunaye wanda ba masu kyau ba. Bi'sa lismul fusuqu ba'da liman, tar da sunan fasikanci baya mutuna da sunan shi na ƙwarai, kar kiran shi da je wani ya dan gaje ya kaza, ka riƙa aibanta mutum da wani abu. In ba a sa ba za a jarabe ka da abu, ko a jarabe matarka, ko a jarabe ɗanka, ko a jarabe wannan, kai da kanka za a jaraba, kuma walau ba da hinin, ko da ba a yanzu ba. To haka mutane su lura kuma su kiyaye. Akwai wani lokaci wani balarabin ƙauye ya zo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ga shekaru ya manyanta, ga rashin lafiya. Sai Annabi ke ka san ana so in ka zo ko gaida mara lafiya ne, ko da ka gan shi a cikin mawuyacin hali, ka ce alhamdulillah, ai yanda ake ba mu labarin jikin naka alhaji, Ko malam ko hajjiya ko wani, ai abun ma da kyau fa, da kyau wallahi. Yanda ake gaya mana mun sha abin ya fi haka. Ana son ka karfafi mara lafiya ne, ba ka ci kai tun da za ka bashi kariyar gwiwa, karya gwiwar shi, ka bashi ƙarfin gwiwa. Sai maza Allah ke ce mashi tahur, insha Allah za ka warke, ai ba damuwa, za ka warke, ai in Allah da za ka samu lafiya. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, wannan ga shekaru ga rashin lafiya, ya warke kamar yaya? Wannan da sai dai jiran lokaci, zai rasu, zai mutu. Kawai mutumin yana tafiya kawai sai aka wayi gari ya rasu, ya mutu. Sai manzo Allah ke cewa, to ka gani irin wannan kalmomi da kuka faɗa ko ka faɗa ɗin nan, ka gashi mutumin nan ya mutu. Domin kalmomi marasa kyau wani lokaci na bala'i na musiba, sai kaga wani iko Allah sai zo akan gaba. Kai hattara wurin furta wata kalma ga wani, ko da a gwamnatance mu a Najeriya, ba a Najeriya ba, duk duniya, ka kiyaye harshen wurin furta wata kalma ka ce wa mutum irin ka je sai ka gani, ko gobe kaza ko kaza. To idan wannan abu aka yi akan gaba, tunda wa ma kana nafsi an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala, an sani ba wata rai da za ta mutu sai lokacin ta ya riga ya, haka Allah ya tsara, ba wanda zai mutu. Duk wanda kaga ya mutu, wallahi rana ba zai wuce ranar nan ba, ko da ciwo ko ba ciwo, ko da lafiya ko ba lafiya, ko da wadata ko ba wadata, kawai time ɗin ya riga ya yi. To amma wannan sabab ɗin da ka faɗa sai ka zama abin tuhuma, sai ka zama abin zargi, kuma ya baka wahala kafin ka samu ‘yancin kanka. Tare da fatar wannan darasi, ni kaina duk darasin da nake yi ni yana amfanar da ni, kuma na tabbatar da masu hankali. Akwai gwani Abdulwahab Bauchi, ya ce abin da ya sa malam nake sha'awar tattaunawa da kai ko hira, ko da su bugo waya ana magana ce, ko ba kawai mutum zai ƙaru da hikimomi da abubuwa na basira. Mu kuma gaskiya wa'ina abubuwa da kuke ji daga gare mu, zama da ku malamai ne ya sa muka ji su, da iyayen dattawa. Haka kullum ni ina sha'awar in zauna da wanda ya fi ni a komai, saboda in ƙaru da baiwar shi, ta yadda nan gaba ranar da duk babu su iyayen namu, sai zama to muna da abin da za mu ba su na tarihi cewa ga yanda magabatanmu suka tafi, ga yanda shugabanninmu suka tafi, ga yanda abu kaza da kaza ya faru. Tare da fatar Allah zai amfana da mu baki ɗaya. Assalamu alaika ya Rasulallah.